Wakilce shi a wannan gagarumin hole na ƙarshen shekara na dukkan al'amuran da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi tun daga farkon Januwari zuwa Disamba. Kuma yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu, bismillah, yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu a wannan shekara ta shekara ta 2021, cewa an samu sauƙi a yawan laifuka da ake aikatawa idan aka haɗa wannan shekarar da shekarar da ta wuce bara. Sannan mai girma kwamishinan 'yan sanda wanda ya samu mukami na AIG yana matuƙar godiya ga babban sifetan 'yan sanda na ƙasa akan wannan ɗaukaka da aka yi masa, promotion, ƙarin girma da ya samu zuwa Assistant Inspector General of Police. Kuma ya yi alkawarin zai ci gaba da aikin da aka san shi da shi na gwarzantaka da jarumta akan wannan yaƙi na 'yan ta'adda da ta'addanci da dukkan ma wani aikin laifi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan ya yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan irin ɗawainiya da ƙoƙarin da yake yi da gudunmowa da yake ba wa wannan runduna, ba ma 'yan sanda kaɗai ba, har da sauran jami'an tsaro a jihar Katsina. Ya yi wa kuma godiya ga sarakuna guda biyu da muke da su masu alfarma, da Sarkin Katsina da na Daura, akan irin shawarwari da suke bashi da goyon baya da yake samu, waɗanda ya taimaka mishi a samun nasarar da ya yi a jihar Katsina shekara 3 da ya yana aiki. Yana kuma godiya ga ilahirin al'ummar jihar Katsina da ku kanku 'yan jarida waɗanda kuka tsaya tsayin daka ba dare ba rana, kukan tsaya ku shirya rahoto akan irin abubuwan da rundunar 'yan sanda take gudanarwa. Ya yi muku godiya matuƙa akan irin wannan goyon baya da kuke bayarwa, kuma ya ce ku ci gaba da amfani da damar da kuke da ita na taimakawa Najeriya da 'yan ƙasar Najeriya domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa. A takaicen takaicewa, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina daga shekara 1 ga watan 1, Janairu kenan, na wannan shekara zuwa yanzu da muke ciki yau 30 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2021, mun yi nasarar kama masu laifi 999 waɗanda aka kama su a cikin laifuka 608 waɗanda aka yi mana rahoto. A cikin waɗannan laifuka, 874 suna nan ana gudanar da gabatar da su a gaban shari'a, an riga an kai su gaban shari'a. Sannan mun yi nasara a lokacin da muka kama 'yan fashi guda 157, waɗanda 145 daga cikinsu an riga an miƙa su a gaban kuliya, guda 12 daga cikinsu ne ake gudanar da bincike a kai. An kama masu garkuwa da mutane guda 65, sannan waɗanda kuma 63 daga cikinsu an riga an kai su kotu, biyu ana gudanar da bincike. An kama waɗanda suke harkar satar shanu da dabbobin mutane su mutum 244, daga cikinsu 230 an riga an gurfanar da su a gaban shari'a, 14 daga ciki ana gudanar da bincike. A cikin wannan yaƙi da muke da 'yan ta'adda da ta'addanci, mun halaka, mun kashe 'yan ta'adda guda 38. Sannan jami'anmu 'yan sanda guda biyar sun rasa rayukansu a ƙoƙarin da ake na wannan yaƙi da 'yan ta'adda. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. 'Yan sandan kenan. An samu dabbobi guda 1,243. A cikin waɗannan dabbobi, 867 shanu ne, 352 tumaki ne, guda 24 daga cikinsu awaki ne, guda ɗaya kuma jaki. Sannan mun yi nasara lokacin da muke yaƙi da fatattakar fyaɗe da aiki irin na masha'a a cikin jihar Katsina, inda muka kama waɗanda ake zargi Da laifukan fyaɗe da lalata da 'yan maza, laifin luwaɗi guda 246. A cikinsu 195 an riga an gurfanar da su a gaban shari'a. A cikin kyasa-kyasai 195. Mun yi nasara. Kowa ya san yadda jihar Katsina take, tana kan iyaka da Jamhuriyar Nijar, kuma muna fuskantar barazana na yanayin safarar mutane zuwa ƙasashen waje. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ba ta tsaya a nan ba, sai da ta ceto waɗanda aka ɗebe su daga Najeriya za a yi safarar su zuwa Libya, daga nan a wuce da su ƙasar Turai, mutum 63 a cikin kyasa-kyasai guda huɗu da muka samu, wanda tuntuni mun ɗauki wannan case mun miƙa hukumar NAPTIP wacce take da ofis a Kano. A waɗannan kyasa-kyasai mun kwato motoci guda 20 waɗanda muke zargi na sata ne, waɗanda muka karɓa a hannun ɓarayi. An samu babura, ga su kamar yadda kuke gani, guda 18 waɗanda aka karɓa a hannun ɓarayin daji, suna nan. Sannan babban nasara, kamar yadda kuke gani, a cikin wata 12 rundunar 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba ta yi nasarar karɓo bindigu 44 na AK-47. Ga su nan, za ku iya irgawa ku gansu, kowace an mata lambata ma. Mun samu bindiga wacce ake cewa mai jigida, wannan kenan, ana ce mata general purpose machine gun. Jigida gare ta, ratayawa ake, guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sannan an samu harsashi, gashi da kuke gani nan, wannan bindiga da AK-47 a 680. Sannan wannan harsashi da kuke gani, kwandala-kwandala da kuke gani, su ake kira anti-aircraft ammunition. Wannan yana da damar da zai iya harbo jirgin sama. Shi ma a jihar Katsina muka karɓa a hannun wani ɗan sawarya wanda yake ɗauka yana yin safara da waɗannan bindigu guda huɗu da kuke gani a anti-aircraft ammunition. Wannan kuma general purpose machine gun ammunition, su ma aka karɓa a hannun waɗannan ɓarayi. Akwai light assault rifle, tana nan ita ma guda ɗaya. Akwai G3 rifle, ita ma tana nan guda ɗaya. Akwai bindigun hannu waɗanda aka ƙera su da hannu guda 20, su ma suna nan a hannunmu, kuma muna gudanar da bincike. Mun ceto mutum 215 daga hannun waɗannan 'yan ta'adda waɗanda aka ɗauke su aka yi garkuwa da su. Tuntuni mun riga mun sada su da iyalansu tun daga farkon wannan shekara zuwa yanzu. Wannan su ne kaɗan daga cikin manya-manyan nasarorin da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu a wannan shekara ta 2021. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama domin ƙara nuna wasu, musamman don a yi jan hankali ga 'ya'ya mata da iyaye, lallai su sani cewa Allah ya ba su haƙƙi, ya ɗora musu nauyi cewa su makiyaya ne, kuma ranar gobe alƙiyama za a tsaida su akan haƙƙin da aka ɗora musu na su kula da 'ya'yansu. Wani da muka kama, zo nan, Usama Tijjani, zo ka tsaya mana nan. Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ya shahara, ya ƙware. Aikinsa shine ya nemi nambar mace ta kafafen yada labarai na zumunta, kafar Facebook, WhatsApp da sauransu. Ɗauki nambar ki ya buga miki. Yadda kuke ganin shaka, inda za a nuna muku hoton da yake turawa 'yan mata, da sai kun gani. Ya sha kyau, ya sha wanka. Sannan ya ce shi alhaji ne, mai kuɗi ne shi, idan kika zo kika same ni a hotel kaza, zan baki naira 50,000, 100,000, 50,000. Ya musu alƙawura. Idan suka zo, bacin yayi abin da zai da su, ya kwashe musu wannan wayoyi da kuke gani. Wayoyin 'yan mata ne da ya karɓa daban-daban daban-daban a hannun 'yan mata. Abin da ya faru shine ya ɗauki wata yarinya 'yar asalin wannan jiha. Da ya ɗauke ta, ya yi mata waya, ta same shi a Kano.
Shi da kuke gani, Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ɗan unguwar Ɗorayi ne da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Daga nan ya yi magana da ita ta kafar yada labarai ta sada zumunci. Ta same shi a jihar Kano a wani hotel da zumma cewa zai bata kuɗi, bacin ya yi duk abin da zai yi. Dare ya yi, da safe tana wanka ya ɗebe mata wayoyi da 'yan kuɗaɗenta ya gudu. Dama ya yaudare ta, ya sa ta buɗe wayarta. Ta buɗe wayarta, ya samu dama sai ya ringa bin a WhatsApp chat ɗinta da sauran ƙawayenta. Ke wance, kin ga na samu wani 50,000 ce, in kina so gashi ga namba, sai ya tura. Su kuma sun sami abin da suke so, suka ringa kiran shi, inda ya ɗauki guda uku daga ciki ya tafi Zaria da su. Kuma bacin ya yi duk abin da zai yi, ya kwashe musu waɗannan wayoyin. Mun samu rahoto kuma muka gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Za ku ji daga bakin shi, kamar yadda Hausawa suke cewa magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ɗan ƙarasa gaba mana. Yau ya sunanka?
Sunana Usama Tijjani.
Ka kalle su mana.
Sunana Usama Tijjani.
Ka kalle su, buɗe bakinka.
Sunana Usama Tijjani.
Usama.
Tijjani.
A ina kake?
A Kano.
Shekara kana a Kano, a wace unguwa?
Gwale Local Government.
Gwale a ina?
Ɗorayi.
A Ɗorayi.
Eh.
Me ya faru ka zo nan?
An kama ni ne akan mata da nake ɗauka na kai hotel na tafi da wayansu.
Ya kai kai?
Eh, zan kira ki ne hotel.
Ita wannan ɗin ya kai kai mata? Yi mana bayani.
Na kira wata ne ta zo ta same ni Na kira ta, ta zo ta same ni a hotel.
Ɗaga muryarka. Eh, ita wa?
Fatima.
Eh.
Ta ta same ni a hotel ta kwana da safe.
Wane hotel?
Na manta sunan hotel ɗin, a Kano.
A ina ne a Kano?
Eh.
To dama ka santa ne?
Ban santa ba.
To kai ina ka samu lambar ta?
A social media.
Social, wanne social media? Facebook, WhatsApp?
WhatsApp.
Ka samu lambar ta?
Eh.
Ka gwada?
Eh.
Sai ka me ya kai kai mata? Muna so ne don sauran su ji.
Muna waya da ita ne har na ce mata ta zo Kano ta same ni. Ta zo Kano ta
Wace irin ta ya kai ka ja hankalinta? So nake ka yi bayani so da ya zama izina ga sauran mata.
Haka ne.
Ya kai kai mata?
Ce mata ne ta zo Kano ta same ni, sai ta ce to shikenan, ba damuwa, za ta zo. Da ta zo sai na yi mata kwatancen hotel ɗin, sai ta zo ta same ni. Da ta zo ta kwana, da safe za ta shiga wanka, sai na ɗauki wayan sai na tafi da shi. To already dama ta buɗe min wayan. To sai na yi amfani da wayan ina chatting da ƙawayenta, su kuma sai suka zo suka same ni su uku a Zaria.
Ƙawayenta ka ce musu me?
Su ma na ce musu su zo su same ni, gashi wani ne yana ana samun kuɗi a wajensa.
Ana samun kuɗi kamar nawa?
Eh, ban gaya musu ko nawa bane, na dai gaya musu dai ana samun kuɗi.
Ana samun kuɗi.
Eh.
Kuma kowace da ta zo kai mata me? Ka kwashe mata waya?
Eh.
Ina wayoyin suke?
Ga su ana.
Ko mana.
Ga su.
Su ne?
Eh, su ne.
Sun ce ka kwashe musu kuɗi. Ɗaya ta ce har da air da menene Bluetooth da sauran kayayyakinta.
Ban ɗauka. Ban ɗaukan mata ba.
Nawa ka ɗauka a cikin kuɗin?
2,500.
Ka ɗauka?
Eh.
Ta ce kuɗinta 18,000.
Ban ɗaukan mata ba.
To me yasa kake haka? Sana'ar me kake yi?
Kafinta.
Eh?
Kafinta.
Amma ka ce musu kai sanata ne?
Babu wacce na cewa haka.
Me ka ce musu? Cewa kai ɗan kasuwa ne?
Eh.
An ce ka tura hotonka ko?
Eh.
Irin wannan shigar kai ko kuma wata daban ce kamar wani mai kuɗi?
A'a, ai ba a haka nake ba, a nan ne na koma haka.
To a hoton ya kake?
Normal nake kaman kowa.
To yanzu me za ka ce akan wannan ta'ada?
Ina mai roƙon gwamnati da kowa da kowa a yi haƙuri a yi mun afuwa, in Allah ya so ya yarda wannan zai zama mun na ƙarshe.
Abokanka ba ku nawa ne kuke irin wannan harkar?
Ban taɓa haɗa kai da kowa na yi wannan abun ba. Ni kaɗai ne, ni ma ya zama na farko, ya zama na ƙarshe, in Allah ya so ya yarda ba zan sake ba.
To zai ka zauna. Wannan da kuke gani sunansa Saifullahi. Saifullahi Usman, ɗan shekara 32, wanda yake zaune a unguwar Amare Da ke ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Shi kuma ta'adarsa ya ɗauki waya ya tura text ko ya buga ya ce shi ɗan ta'adda ne, ɓarawon daji, a tura mishi da kuɗi ko kuma ya zo ya saci mutum ya garkuwa da shi ko ma ya kashe. Ya yi wa wani bawan Allah, Shafi'u Muhammad, wanda ke zaune a unguwar Kililin a cikin ƙaramar hukumar Malumfashi. Ya buga masa waya ya ce to in bai kawo kuɗi naira 50,000 ba, to ya san da sanin cewa za a zo a ɗauke shi ko kuma ma a kashe shi. Ya kawo mana ƙara, kuma lokacin da muke gudanar da bincike muka kama shi, kuma baya musu. Ka yi bayani yadda kai. Ya sunanka?
Saifullahi Usman.
Saifullahi Usman.
Usman. Eh.
Shekara ka nawa?
32.
A ina kake da zama?
Inda nake da iyali, unguwa Amari, Malumfashi.
Malumfashi. Me ya faru?
Abin da ya faru, ranar Juma'a misalin ƙarfe 11 na safe, na je wajen ɗan ɗan shi wanda ake cewa Abdulhabu. Na ce bani lambar wayar shi babansu, za mu yi business na buhuna, empty buhuna na fulawa, kuma na san insha Allahu za a ɗan samu alheri saboda ni ma zan samu wani abu daga ciki. Daga bisani har zuwa dare, da dare yayi bayan ƙarfe kayan man isha'i, an gama ma isha'i ƙarfe 8, bayan 8 kayan 8 sai na kira shi, na ɓoye namba ta. Da na kira shi, nake kiran shi da private number, ya ce da wa kake, da wa nake magana? Sai can gurin na ce baka san da wanda kake magana ba? Sai ya shiru, ya ce eh, ban san da wanda nake magana saboda an ɓoye namba.
Ka ɓoye lambar ka?
Eh, Eh.
ka kirawo shi? Haka zaka gaya wa mutane?
Na ɓoye namba ta, na kira shi.
Eh, ka ce masa me? Ka yi magana da ƙarfi mana.
Na ɓoye namba ta, na kira shi. Nake ce mai ka san da wanda kake magana? Ya ce bai sani ba saboda an ɓoye namba. Sai ya kashe. Bacin ya ƙara kashe wai, na ƙara kiran shi. Da na kira shi na ce ya ina magana kana kashe mun waya? Yake ce to ai an kira ni da baƙuwan namba, ban san wanda yake kira na ba. Sai ya ce eh, ba lalle ba lalle ba ne sai ka ji. Ina so nan da minti 30 ka kai min kuɗi naira 50,000 a Dudi Primary School da ke Malumfashi, ka aje a can bayan inda ake toilet, insha Allah zan zo in ɗauka. Sai ke ce naira 50,000. Sai ya ƙara kashewa, na ƙara kiran shi, na ce ko baka ji abin da na ce ba? Na ce ka kawo min naira 50,000, in ba haka ba zan zo in ɗauke ka da kai da iyalanka guda biyu da 'ya'yanka guda uku. Ya ce to shikenan, ka yi haƙuri ranka da insha Allah za a same su a kawo, gashi nan zan hita. Sai na ƙara kiran shi again, ya kashe waya. Na ce mai kai wani ke jira, nan da minti 10 ka kawo. Ya ce Allah da ina kan hanya da zan kawo.
To a dokar jihar Katsina, duk wanda ya yi ƙoƙari ko ya yi garkuwa da mutum, ɗaurin rai da rai ne. Ana iya yanke ma hukuncin kisa ma. Ka san ka ɗaya ka kwanto ruwa ko?
Haka ne Allah bai, amma ina neman afuwa ga gwamnatin jiha.
Afuwa har ka ce wa mutum za ka kidnapping ɗin shi ko wani daga cikin iyalinsa ko za ka kashe shi, kuma har ka tafi inda za a je a baka kuɗin fansa, kuma ka ce kana neman afuwa? Abokina, ka je ka zauna. Muhammad Ibrahim da kuke gani, ɗan shekara 30, yana zaune a ƙauyen Kagara da ke ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina. Shi ma an kama shi ana zargin shi da irin wannan laifi na sata da garkuwa da mutane. Shi kuma wasiƙa ya rubuta wa wani bawan Allah mai suna Muhammad Ibrahim, mai suna Bello Umar, wanda ke zaune a ƙauyen Mahuta a ƙaramar hukumar Kafur. Ya rubuta masa wasiƙa cewa ko dai ya bashi naira 100,000 ko kuma zai sa a sace shi ko zai sace shi ko wani daga cikin iyalinsa ko kuma ma a kashe shi. Shi ma lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka gane shi ne ya rubuta wannan wasiƙa, kuma har mun kai wa ƙwararru waɗanda suka shahara a wurin gane rubutu, kuma aka tabbatar da cewa shi ya rubutun, kuma daga ƙarshe da bakinsa ya yi bayani cewa shi ya rubuta. Shi ma bara mu hira da shi kuji. Ya sunanka?
Muhammad Ibrahim.
Ka tsaye gaba. Ya sunanka?
Muhammad Ibrahim.
Shekara ka nawa?
30.
Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Kagara ne.
Kagara?
Eh.
A ina take?
Ƙaramar hukumar Ƙafur.
To me ya faru?
Na rubuta ma abokina takarda ne, dalilin ina so ya bani 100,000.
Waye abokinka?
Bello Umar.
Sai ka ce masa mai a takardar?
Na ce ina son ya bani 100,000 ko kuma duk abin da ya faru da shi, shi ya jawo kanshi.
To sai aka yi yaya?
Shikenan, sai na kai mai gidan shi.
Ka ba wa?
Da na kai mai gidan shi, aje mai ne a gate.
A gate?
Na gidan shi.
Ka ajiye wasiƙar?
Eh.
In ya zo zai gani?
Eh.
Ka rubuta sunanka cewa kai ne?
A'a. A'a.
To ina zai kai 100,000?
Zai kai can wani dauji ne.
Eh?
Zai kai can wani dauji ne.
Zai kai dauji?
Eh.
Na ina? Ka masa kwatance?
Eh.
To ya aka yi aka kama ka?
Ya zo ya kira ni, yake gaya min ga abin da ya faru da shi. Shine sai na ce mai to Allah shi kiyaye. Bayan nan sai ya je bincike ta wata hanya ta gane rubutuna, sai ya ga wani rubutu a hannun wata budurwa nawa ya yi daidai da wannan rubutun. To daga nan sai ya je ya ga wa 'yan sanda. Ya zo ya ɗauke ni har gida, muka je gurin 'yan sanda. Daga nan 'yan sanda sai suka kama ni.
To yanzu kai wannan abin da kai, kana ganin ka yi daidai?
Ban yi daidai ba.
Ka san laifin sata da garkuwa da mutum?
Ban sani ba.
Dama kana yi dai?
Ban taɓa yi ba.
Ka taɓa zama a daji ne?
A'a.
Saboda ka ji ana samun kuɗi shi yasa kai ma ka ce za ka yi?
A'a.
To me ya kai ka yi?
Hakan ya faru ne saboda muna yawan sa'insa a junanmu cewar shi bai isa a wani ya firgita shi ba. Dalilin da ya sa kenan na yi mai wannan wasiƙa.
Kai masa wasiƙa kana so ka firgita shi? Kuma har ka faɗi inda za a kai kuɗi, ka shirya za ka karɓa?
Eh, dalili kenan. Eh.
Ana wasa da aikata laifi ne?
A'a.
Ita hukuma bata san wasa ba a laifi. To yanzu me za ka ce?
To, na dai yi ladama hakan.
Akan abin da ka aikata ka 100,000 yanzu ta jawo maka ilu ta ja bau.
Eh.
Shikenan, ka je ka zauna.